أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 349 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah. A yau za mu karanta babul habanati insha Allah, daga hadisi na 1181 zuwa 1185 na littafin insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hakkin riƙon yaro. Me ake nufi da alhabana? Alhabana yasa Ibn Hajar yayi babi babul habanati. Alhabana, yanda malaman fiqh suke fassarawa, misalin su al-Imam an-Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, mujallad na 9, shafi na 98, ya ce alhadanatu hiya alqiyam bi hifzi man la yumayyiz. Tsaron yaron da bai waye ba, idan yaro bai yi wayo ba, jinjiri kenan, yaro ƙarami wanda bai kai a ce yayi wayo ba, riƙonsa, tsaronsa shi ake nufi da alhabana. Wala yastaqillu bi amrihi, yaron da ba zai iya kulawa da al'amarin kansa ba, a riƙe shi, wa tarbiyatihi bima yuslihuhu, a yi masa tarbiyya abin da zai inganta rayuwarsa, wa wiqayatihi amma yudhihi, a tsara wannan yaro game da abin da zai cutar da shi. Wannan shi ake ce ma alhabana, riƙon yaro. Wani irin yaro? Shine jinjiri wanda bai kai yayi wayo ba, man la yumayyiz. Wa hiya naw'un min wilayatin wa sultana, wani nau'i ne na iko wanda Allah maɗaukaki yayi magana a kansa. Shari'a ta yi magana akan wannan ikon. Wa yake da ikon riƙon yaro, yaron da bai kai yayi wayo ba? Lakin na habil inasi alyaq, babu shakka wannan hakkin ya fi dacewa da mata. Me dalili? Li'annahunna ashfaqa, saboda mata sun fi tausayi, saboda mata sun fi tausayin yaro. Wa ahda ila tarbiyya, kuma mata sun fi ƙwarewa ga tarbiyyan jarirai. Wa asbaru alal qiyam biha, sannan sun fi maza haƙuri na irin jure wahalan riƙon jinjiri. Wa ashaddu mulazamatan lil atfal, sannan sun fi kulawa da yaro din a kusan ko da yaushe suna tare da yaro. Shi uba ba ko da yaushe ne yake tare da jinjiri ba. Wa mu'natul habanati ala al-abi, saboda haka sai shari'a ta raba gida biyu, uwa ta riƙe yaro, uba ya ɗauki ɗawainiyarsa, li'annaha min asbabil kifaya kan nafaqa. Hakkin uba ne ya kula da abin da ya shafi abincin yaron, abin da ya shafi lafiyar yaron da suturan yaro, amma ita uwa ita ce za ta lizimci wannan yaron saboda tarbiyya. Wannan shine alhabana. Alhabana shine riƙon yaro. Wani irin yaro? Jinjiri. Duk yaron da bai kai yayi wayo ba shi ake riƙonsa, shi ake kira alhabana. Sai mu karanta dalilai. An Abdullahi bin Amrin, an karbo hadisi nan daga Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan mara'atan, wata mace, qalat, tace, ya Rasulullah, inna ibni haza. Amma a nan ba a kawo haza din ba, babu shakka a hadisin akwai haza. Wata mace ta zo da yaronta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kawo kuka, ta kawo ƙara, ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan nawa, kana batni lahu wi'an, cikina ya kasance jakar ɗaukansa, wato cikina ne ya ɗauki yaron nan ya zama tamfar jaka tsawon watanni 9. Wa sadyi lahu siqa'an, mamana ya kasance abin shayarwa ga yaron, abincinsa wato shine mamanta. Aka ce asadiyu tana nufin maman da yake jikinta, wato shine abin shan wannan yaron. Wa hijri, kuma cinyata, lahu hiwa'an, shine tsaro ga wannan yaron. Da larabci alhiwa'u shine almakanu alladhi yahfazu, wurin da ya baka tsaro shi ake ce ma alhiwa. Tana nufin cinyanta shine tsaro ga wannan jinjirin, kuma babu shakka haka ne. Wato ita ke tsaron yaro, baya ga cewa ta samu wahala ta wajen ɗaukan yaron nan, kamar mutum ne a ce yana ɗauke da jaka tsawon wata 9, haka yaron nan ya daɗe a cikinta. Bayan ta haife shi ba, ita ke ba shi nono, sannan cinyanta shine tsaro gare shi. Wa inna abahu tallaqani, to baban yaron nan ya sake ni. Wa arada an yantazi'ahu minni, an yantazi'ahu, amma sai aka sa an yanzi'ahu minni a wannan riwayar. Asali yantazi'ahu minni, baban yana ƙoƙarin ya fisge yaron daga wajena, ya ƙwace shi, shine annazu. Wato mijin nata ya sake ta tana riƙe da wannan jinjiri, ko mijin yana so ya ƙwace yaron. Ta kawo karanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata, anti ahaqqu bihi, ke ne mafi cancantan rikon yaron nan, malam tankihi, mutukar baki aure ba, matuƙar baki aure ba, ke ce ke da damar rikon wannan yaro. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, yana al-Musnad, hadisi na 282. Ya ce wa Abu Dawud da kuma al-Imam Abu Dawud, ina babu man ahaqqu bil walad, wa yafi cancantar ya riƙe yaro, sunan babin kenan, sunan Abi Dawud. Wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi, yana al-Mustadrak hadisi na 207, babu habanatil waladi. Hadisin babu shakka isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Abi Dawud hadisi na 2276 da Irwa'ul Ghalil mujallal na 7 shafi na 244. Akwai riwayar al-Imam Daraqutni, ya zo a Sunan Daraqutni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anti ahaqqu bihi ma lam tatazawwaji, ma lam tatazawwaji maimakon ma lam tankihi.
An-nikahu waz-zawaju duk ma'anarsu ɗaya ne. A yanda hadisin ya zo a Sunan Daraqutni, inna imra'atan khasamat zawjaha fi waladiha, wata mace ta yi jayayya game da mijinta dangane da ɗanta, ta kawo ƙara kenan. Khasamat zawjaha fi waladiha, fa qala laha annabi, sai annabi ya ce mata, almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tazawwaj. Wannan Sunan Daraqutni kenan. Almar'atu ahaqqu bi waladiha, mace ta fi cancantar ta riƙe yaronta, ma lam tazawwaj, matuƙar bata yi aure ba. Duk waɗannan lafuza sun inganta daga manzon Allah. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisin 368. Yana Kitabul Musannaf, babul abawaini ahaqqu bil walad. So hadisin ya tabbata, babu shakka wannan abin ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace ta kawo ƙarar mijinta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga abin da Annabi ya faɗa. Saboda haka al-Imam al-Khattabi, in ka dubi dama hadisin yana Sunan Abi Dawud. Al-Imam al-Khattabi yana sharhin Sunan Abi Dawud, shine Ma'alimus Sunan, mujallal na 3, shafi na 282, ya ce lam yakhtalifu. Don haka yasa duk malaman sunna ba su samu saɓani ba, annal umma ahaqqu bil waladi at-tifli min al-abi. Uwa ce tafi cancantar ta riƙe yaro, wani yaro, at-tiflu jinjiri, min al-abi, tafi baban wannan yaron, tafi shi yancin riƙe wannan yaron. Sharaɗinsa malam ta tazawwaj, idan ba ta yi aure ba. Wannan hukunci ne na Annabi da kansa. Tunda Annabi ya yi hukunci, babu wani malamin da zai saba ma wannan. Don haka yasa duk malaman sunna wannan shine hukuncin da suka tabbatar. Wa yake da ikon riƙon jinjiri? Uwarsa ta fi uban, ta fi mahaifin ‘yancin, ta fi shi hakki na riƙon wannan yaro. Sharaɗi in ba ta yi aure ba. Fa'iza ta zawwajar, idan ta yi aure, fala haƙƙa laha fi habana, ba ta da haƙƙin riƙon wannan yaron. To kaga kenan Annabi ya faɗi sharaɗin wannan ‘yancin gare ta. Saboda haka ba zai yi ta yi auren kuma ta tafi da yaron ba, ba zai yi ba. Wannan akwai hikima ta hakan, domin idan ta ɗauki wannan yaro ta tafi gidan wani da shi, kaga ta ƙara ma wancan mutumin aiki. Shari'a bata ba da wannan damar ba. Sannan kuma yana iya ɗaukan tarbiyya da ta bambanta da na ubansa. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta kenan. Al-Imam Shawkani a littafin Nailul Awtar a juz'i na 6 shafin 389 ya ce fil hadisi dalilun ala anna al-umma aula bil walad min al-abi. Wannan hadisin shi ya nuna cewar uwa ce tafi cancantar ta riƙe jinjiri fiye da mahaifi. Malam ya hasul mani'un min zalika, inda ba a samu wani dalili da zai hana ba. Wani dalili ne zai hana ta? Shine Annabi ya ambata kan nikahi litaqyidihi bil ahqiyya. Annabi ya tabbatar uwa ce take cancantar riƙe yaro, amma akwai sharadi. Sharadin Annabi ya faɗa, malam tankihi, inda ba ta yi aure ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Abu Hanifa. Ibn al-Munzir yana cewa hadha hakal ijma' alai, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Saboda haka al-Imam Shafi ya ce innan nikaha yabtulu mutlaqan, da zaran ta yi aure to ba ta da sauran uzuri. Li'anna ad-dalil lam yafsil wa huwa zahir, saboda Annabi bai bambanta wani dalili ba. Annabi ya ce in dai ta yi aure to magana ta ƙare, hakkinta ya faɗi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in ka lura to kamar rikon yaron nan sai ta yi aure, haka Annabi ya ce sai ta yi aure. To kenan inda za ta zauna ba ta yi aure ba, ta ita ke da ikon rikon yaro zuwa yaushe? In ta ƙi yin aure, misali ta ƙi yin aure ta riƙe yaron, zuwa yaushe damar take ƙarewa? Wannan ne inda Mushkila ta shigo. Nan ne inda mushkila ta shigo, domin annabi ya ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma lam tankihi, ma lam tatazawwaji, ma lam tazawwaj, duk waɗannan kalmomin sun zo a hadisi. Annabi ya ce matuƙar ba ta yi aure ba. Don haka idan mace bayan aurenta ya mutu ta zauna da yaron ta ƙi aure, zuwa yaushe baban zai ce a bashi ɗa? Al-imam Ahmad bin Hanbal ya ce inna sagira ila duna sab'i sinin, shekara 7, ummuhu aula bihi. Uwa tana da damar ta ƙi yin auren, misali ta kai shekara 7 yaron yana hannunta. Wa in balaga sab'a sinin, to idan ya kai shekara 7 fa, ko a mazhabar al-Imam Ahmad da sai zama an samu fahimta kashi uku. Na ɗaya, fa zakaru fihi salasu riwayatin yukhayyar. In yaro namiji ne sai a ce to kai tunda ya kai shekara 7 kaga yana da hankali, wa ka zaɓa, baba ko mama? Wa in lam yaktar uqri'a bainahuma, idan yaro yake zaɓen ko ɗaya sai ayi ƙuri'a. Na biyu, annal aba ahqqu bihi. Fahimta ta biyu, inda ya kai shekara 7 uban yana da damar ya karɓa. Wa salisa, na uku, annal aba ahqqu bi zakari, ɗa namiji zai dawo ga babansa. Wal ummu bil unsa, ita kuma mace za ta zauna da ita wannan matar zuwa shekara 9. In ta kai 9, to dama akasari daga nan haila ke fara bayyana ga mace. Summa yakunu al-abu ahqqa biha, yarinya za ta dawo wajen babanta. Wa zahiru min ahadith al-babi, al-imam Shawkani ya kawo duka fahimtar. Sai al-imam Shawkani ya ce zahirin hadisin annabi, abin da hadisin manzon Allah ya nuna, inna at-takhyir fi haqqi man balaga min al-awladi ila sinni at-tamyiz huwa al-wajib. Mace an ba ta damar ta riƙe yaro kamar yadda manzon Allah ya faɗa, matuƙar ba ta yi aure ba. Zuwa yaushe? Babu shekara. Me ake la'akari da shi? Sinnu tamyiz, shekarar da yaro ya waye. Don za ka samu wani yaron ya yi wayo shekara 5, wani 6, wani 7, wani sai ya kai 10 ma bai yi wayo ba. Sai yaron ya yi wayo. Idan yaro ya yi wayo a wannan lokaci ba bambanci tsakanin namiji da mace, babu bambanci. In dai yaro ya yi wayo ko yarinya ta yi wayo, a wannan lokaci zaɓi za a bayar, a abin nan zai dawo ga mahaifinsa. Akwai malaman da suke ganin za a bashi zaɓi, bal matastagna bi nafsihi fal abu aula bil zakari wal ummu bil unsa. Ba shakka akwai damar a ba ma yaro zaɓi, amma kamar al-Imam Malik shi yana ganin babu maganar zaɓi, idan da yaro ya yi wayo to zai dawo hannun mahaifinsa. Haka ma mace. Babu shakka akwai dalilin zaɓi ɗin, wannan zaɓin yana da hujja, shine hadisi na gaba mu karanta. Wa an Abi Hurairata, an karɓo hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, anna mar'atan qalat, nan ma kuma an sake samu wata munasaba, wata mace ta kawo ƙara, kaga banda wancan, wannan wata ne daban, ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, inna zawji yuridu an yazhaba bibni, ɗana yana so ya tafi da mijina yana so ya tafi da ɗana. Inna zawji yuridu an yazhaba bibni, mijina yana so ya tafi da ɗana, wato tana nufin mijin yana so ya raba ta da ɗanta. Sai ta ce wa qad nafa'ani, gashi ɗan nan nawa yanzu yana amfana ta, wa sakani, yana shayar da ni, min bi'ri Abi Inabata, yana shayar da ni daga rijiyar Abu Inaba. Wannan riwaya guda kenan. A wata riwayar bi'ru Abi Utuba, rijiya ce a garin Madina, amma dai riwayar da ta zo bi'ru Abi Inaba ita ce mafi inganci, saboda haka yasa masu kasa a littafin nan. Amma bi'ru Abi Ataba, bi'ru Abi Utuba yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Wato tana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron nawa yanzu ya girma har ma yana amfana ta, yana amfana ta, Yana mata ayyuka kenan. Wasaƙani, yana ja mun ruwa, min bi'iri Abi Inaba, daga rijiyar Abu Inaba. Wato tana cewa innahu kabira wahtajtu ilaihi wa asbaha yanfa'uni wa yufiduni. Yaro ya girma, an wayi gari yaron yana amfana ta. Wa muradul ummi bizalika annaha ahaqqa bihi liikhtisasiha bi hadhihi al-aswafi awsafi duna al-abi. Wato tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi cancantar yaron, tunda yaron yana amfana ta, yana mata ayyuka. Faja'a zawjuha, in ji ta, sai mijin ya zo, mijinta ya zo. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, ya kai yaro, haza abuka wa hadhihi ummuka, ga babanka ga mamanka, fa khudh bi yadi ayyuhuma shi'ta, fa khudh bi yadi ayyihima shi'ta. Annabi ya ce ka kama hannun wanda kaga dama. Annabi ya gaya ma yaron haka ne. Annabi yayi kenan, kaga Annabi ya ba ma yaro zabi. Ashe kenan akwai damar a ba yaro zabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai yaro, wannan babanka ne, wancan mamanka ne, fa khudh bi yadi ayyihima shi'ta, ka kama hannun wanda kaga dama. Fa akhadha bi yadi ummihi, sai yaro ya kama hannun uwarsa. Fantalaqat bihi, sai ta tafi da yaro, sai tahiyarta. Kaga yaro ya zama nata kenan. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito. A littafin al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya ce ma yaro, haza abuka wa hadhihi ummaka ikhtar. Wannan ya zo a littafin al-Musnad. Haza abuka wa hadhihi ummuka ikhtar, wato ka zaba. Haka Annabi ya ce. Ashe akwai zabi. Sai ya ce wal arba'a, ashabu sunan al arba'a duk sun kawo hadisin nan. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu man ahaqqu bil waladi. Yana Sunanun Nasa'i, babu Islami ahadi zawjain wa takhyir al walad. Dan ya kawo hadisai kashi biyu a ƙarƙashin wannan babin al-Imam Nasa'i. A littafin al-Imam Nasa'i, inna imra'atan ja'at Rasulullah, wata mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace, fidaka abi wa ummi. Ta fara faɗin wannan kalma na girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fidaka abi wa ummi, wato kamar ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Ibn Majah, babu takhyir sabi baina abawayhi, babu takhyir sabi baina abawayhi, abama yaro zabi a tsakanin iyayensa. Shine ya ce wa sahahahu Tirmizi, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisin. Yana Sunan Tirmizi, babu ma jaa fi takhyir al-gulami baina abawayhi idha iftaraqa. Idan miji da mata sun rabu, a ba ma yaro zaɓi tsakanin babansa da maman shi. Lafazin da ya zo a Sunan Tirmizi, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam khayyara gulaman baina abihi wa ummihi. Mukhtasaran, iyakar abin da Imam Tirmizi ya rawaito kenan. Inna nabiyya khayyara gulaman baina abihi wa ummihi. Annabi ya ba ma wani yaro zaɓi a tsakanin baban shi da mamansa. Kuma in ka dubi al-Musnad da Sunan Ibn Majah, lafazin su iri ɗaya ne. Annabi ya ce, ya gulam, haza abuka wa hadhihi ummuka. Hadisin yana a Sunan Kubra al-Imam al-Baihaqi. Manzon Allah sai ya ce, takhayyar ayyahuma shi'ita, takhayyar, ka zaɓi wanda kaga dama. Waɗannan duk riwayoyin na hadisai da aka samu sun bambanta da Sunan Abi Dawud. A Sunan Abi Dawud akwai kissa da ta zo, labarin da wani tabi'i da ake kiransa, wani ya ba da labarin Salma maula min ahlil Madina, ana ce masa Abu Maimuna, yana cewa Wani daga cikin tabi'ai ya ba da labarin nan, a san Abu Huraira ya taɓa yin gwamnan Madina, ya taɓa zama gwamna bayan rasuwar manzon Allah. Wanda ya zama gwamna kaga ya zama shugaba, za a kawo mishi ƙara. To, bainama ana jalisun ma'a Abi Huraira, wata rana ina zaune da Abu Huraira a garin Madina, ja'athu imra'atun farisiyya, sai ga wata mace ta zo. Ita wannan matar, matar gabacin duniya ne, wato kabilar Farisa, kabilar Farisa ba Larabawa ba ne. Da ta zo da ƙara, ta zo da damuwarta, ma'aha ibnun laha, tana tare da ɗanta. Fadda yahu wa qad talaqaha zawjuha, mijinta ya sake ta. Fa qala, sai ta ce, ya Aba Huraira, wa raqanat lahu bil farisiyya, sai ta yi ma Abu Huraira magana da yaren Farisanci, ba da Larabci ba, ta yi masa magana da Farisanci. Zauji yuridu an yazhaba bi ibni, mijina yana so ya tafi da ɗana. Abu Huraira sai ya ce, istahima alaihi, za ku yi ƙuri'a, za ku yi ƙuri'a da ke da mijin naki akan yaron. Wa ratana laha bi zalika, shi ma Abu Huraira da yaren Farisancin ya bata amsa. Wannan ya nuna yana jin wannan yaran saboda yaduwar musulunci. Saboda yaduwar musulunci ya zama sahaban Annabi suna jin yaruka daban-daban, bare kuma asali mutumin Yaman ne, dama kuma Yaman tana da alaka da Farisa. Da haka Abu Huraira yana jin yaren Farisa, sai ya bata amsa. Fa ja'a zawjuha, mijinta ya zo. Fa qala, sai ya ce, man yuhaqquni fi waladi, wa ya isa ya raba ni da ɗana? Man yunazi'uni, wa zai yi jayayya da ɗan da na haifa ya hana ni? Fa qala Abu Huraira, shine sai Abu Huraira ya ce, to Allahumma inni la aqulu hadha, wannan abin da na faɗa za ku yi ba ra'ayina ba ne, ban faɗa ba illa anni sami'tu imra'atan, ban faɗa ba face dalilin na taɓa ji wata mace ja'at ila rasulillah, ta zo ga manzon Allah. Kaga kenan an taɓa samun munasaba irin wannan, wata mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ana qa'idun indahu. Abu Hurairah ya ce ina zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ta ce, ya Rasulullah, inna zawji yuridu an yazhaba bibni, ɗana, mijina yana so ya tafi da ɗana. Wa qad saqani, kuma gashi ɗan nan nawa yana shayar da ni min bi'ri Abi Inaba, daga rijiyar Abu Inaba. Wa qad nafa'ani, ya amfani, yana amfana ta. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, istahima alai, ku yi ƙuri'a. Kaga irin abin da Abu Hurairah ya gaya musu kenan. Lokacin da wani ya taho, wata mata ta zo da irin wannan damuwa, Annabi ya ce ku yi ƙuri'a. Faƙala zaujuha, sai mijin ya ce, man yuhaquni fi waladi, wa zai raba ni da ɗana? Kaga irin abin da wannan ya faɗa ma Abu Huraira, haka wani ma ya faɗa wa manzon Allah. Faƙala annabi, to sai Annabi ya canza hukunci. Sai manzon Allah ya ce, kai yaro, haza abuka, ga babanka, wa hazihi ummuka, ga mamanka, fa khudh bi yadi ahai ayyihi ma shi'ita, ka kama hannun wanda kaga dama. Fa akhadha bi yadi ummi, sai kama hannun uwarsa, fantalaqat bihi, sai ta tafi da yaro. To kaga ya samu labari, abin ya faru bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faru a gaban Abu Huraira, irinsa ya sake maimaitawa. To me yake karantar da mu wannan hadisin? Kamar misali a littafin Aunul Ma'bud, mujallal na 6, shafin 298, Mahmalul Hadis. Abinda hadisin yake karantar da mu, bu'du muddatil habana, bu'du muddatil habana, meye makuran lokacin da aka ba mace ta riƙe yaro? Shine wannan hadisin yake mana ishara da shi. Meye makura? Kaga idan ka ce shekara 7, wannan ya fi ƙarfin shekara 7. Don ko yaron yana jan ruwa daga rijiyar Abi Ina ba, kaga ba yaro ƙarami ba ne.
Shi wato yana so ya nuna mana ma'a zuhuri hajatil ummi ila waladi, idan ita mace tana da buƙatar yaro yana amfana ta, za ta zauna wurin shi. Wastigna'il abi anhu, idan uban bai nema ba, ma'a iradatihi islahal walad, bai nuna yana buƙatar ɗansa ya gyara shi ba, zai zauna hannun uwarsa har zuwa lokacin da ya buƙata. Kuma in ma lokacin yayi ba bashi ɗan za a yi ba, me za a yi? Ɗayan biyu ne, ko dai ƙuri'a ko a ba ma yaro zaɓi. Matakin farko da annabi ya magana shine ƙuri'a, don abin da annabi ya gaya musu kenan, istahima alai, za ku yi ƙuri'a. To da suka ƙi, da mijin ya nuna kamar babu wanda zai raba shi da ɗansa, sai manzon Allah ya ce to ga abu mafi sauƙi, ɗan naka ya zaɓi wanda yake so. Shi yasa annabi ya ce to kai yaro zaɓa mu gani, tunda in aka yi ƙuri'a an raba ka da ɗanka, to ɗan in yana son ubansa ai zai kama hannun shi ko. Shine manzo Allah ya ce kai yaro zaɓi ɗayan su. Yaro sai zaɓi uwar shi. Yanzu mai uban zai faɗa? Kaga sai dai kuma ya zugum. Wannan yana Nailul Autar. Al-imam Shawkani ya ce fihi dalilun ala anna al-qur'ata tariqun shar'iyya inda tasawil umur amrayni. Wannan hadisin sai ya zama dalili da yake nuna ita ƙuri'a shari'a ta yarda da ita. Yaushe ne ake yin ƙuri'a? Idan al'amura guda biyu sun yi zo daidai, to sai a yi ƙuri'a. Wa annahu yajuzu ar-ruju' ilaiha kama yajuzu ar-ruju' ila at-takhyir. Kamar yanda halal ne a ba ma yaro zaɓi, haka nan kuma halal ne a yi ƙuri'a. Halal ne a yi ƙuri'a. Ɗayan biyun nan duka kowanne shari'a ta yarda da shi. Wa qad qila innahu yuqaddimu at-takhyiru alaiha, wa laysa fi hadisi Abi Hurairah hadha ma yadullu ala zalika, bal rubbama dalla ala aksihi. Tsakanin biyu ɗin nan wanne ne fi dacewa? Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi ƙuri'a, wannan shine farko. Da ba su yarda da ƙuri'an ba, sai annabi ya koma ga wancan na biyu, shine yaro ya zaɓi wanda yake so. Li'anna nabiyya amarahuma awwalan bil istihmal, thumma lamma lam yaf'ala. Da farko annabi ya ce ku yi ƙuri'a, tunda ba su yi ƙuri'an ba fa, khayyara walada, to sai annabi ya ba ma yaro zaɓi. Wa qad qila inna takhyira aula. To amma duk da haka su khulafa'ur rashidun, al-khulafa'ur rashiduna, sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Allah ya kara musu yarda, bayan rasuwar manzon Allah ba su yi amfani da ƙuri'ar ba, sai suka yi amfani da hukuncin da ya tabbata. Wanne ne hukuncin da ya tabbata? Annabi ya ba ma yaro zaɓi. Saboda haka sai zama aka rinjayar da ba ma yaro zaɓi akan ƙuri'a, duk da cewar ƙuri'a ce farko abin da annabi ya fara ambata, amma tunda da ita annabi ya yi aiki, da zaɓi annabi ya yi aiki, to sai khulafa'ur rashidun suka ɗauki zaɓin suka bar ƙuri'a din, amma kowannen su daidai ne. A littafin Bada'i'us Sana'i, a mujallar na 4, shafi na 44, al-Imam Shafi'i ya ce yukhayyaru al-gulam, yaushe ne za a ba ma yaro zaɓi? Ana ba ma yaro zaɓi ne idza aqalla takhyira, idan ya san zaɓin. Ashe kaga yaron yayi wayo, ya san me ake nufi da zaɓa. In ba yaro yayi wayo ba za a ba shi zaɓi ba. Fal muradu minhu at-takhyiru fi haqqil baligi. Saboda ka shi al-Imam Shafi yana cewa wannan zaɓin ma da ake magana ya kai ga wanda ya balaga, ya kai ga wanda ya balaga. La'annaha qalat, me yasa al-Imam Shafi ya ce? Saboda in ka lura da maganar ita wannan mata tace nafa'ani wa saqani min bi'ri Abi Inaba, yaron nan yana amfana ta, yana ja min ruwa daga rijiyar Abu Inaba. Wa ma'ana qauliha nafa'ani kasaba alayya, abin da take nufi da cewa yaron yana amfana ta, wato yaron yana zuwa yana aikace aikace, sai ya kawo mata kuɗi ko ya kawo mata abinci. Wato an wayi gari yaron ne yake riƙe ta, shine ma'anan nafa'ani. Wal balighu huwa alladhi yaqdiru ala al-kasbi. Al-imam Shafi ya ce to yaro kuwa da zai iya sana'a, kaga ya balaga kenan. Wa qad qila, ma a labari ana cewa Inna bi'ra Abi Inabata bil Madina, wannan rijiyar ta Abu Inaba, abin da yasa ta kira sunan rijiyan, ai ba ita ce kaɗai rijiyar da take garin Madina ba, amma abin da take gaya wa Annabi, yaron nan yana ja min ruwa daga rijiyar Abu Inaba. Wannan rijiyar abin da yasa ta kira sunan shi, saboda la yumkinu sagirul istiqa'a minhu, yaro ƙarami ba zai iya jan ruwa daga rijiyar ba. Rijiya ce mai zurfin gaske, mai wahalar ɗiban ruwa, ba mai iya jan ruwa sai wanda ya zama balagagge, sai mai ƙarfi. Shi yasa take nuna wa Annabi yaron wato yana da ƙoƙari, yana taimakonta. Fadalla ala anna al-murad minhu at-takhir fi haqq al-baligh. Al-Imam Shafi ya ce kaga kenan yana nuna ko da yaro ya kai balaga baka da ikon karɓe shi, sai dai zabi. Wannan shi ya nuna cewar babu lokaci da ya zama makura ga ita wannan matar ta riƙe yaron. Ai kaga ta ce a baban yaron yana so ya raba ta da yaro, yaron kuma kaga har ya kai balaga, ba mamaki ba a lokacin suka rabu ba, daga baya ne uban ya zo yana so ya karɓi yaron. Wannan ya nuna kenan yaro yana iya zama hannun uwarsa komai daɗewa, komai daɗewa, sai idan uban ya neme shi. To wannan zaɓin babu shakka khulafa'ur rashiduna sun yi aiki da shi, babu shakka. Misalinsa shine labarin da Sa'id ibn al-Musayyib ya bayar a zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Inna Umar Ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar, tallaqa Umma Asim, yana da wata mata sunanta Jamila bintu Sabit bin Abil Aflahi al-Ansariya, sunanta Jamila. A Madina ya aure ta, ta haifa masa yaro ɗaya tak, shine Asimu. Sai ya sake ta. Tunda ya sake ta, yaro kenan yana hannunta bisa hukuncin manzon Allah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ita ke da damar riƙe yaro matuƙar bai yi aure ba, ba ta yi aure ba. Sun mata alaiha, ana nan sai na Umar sai taho ga ita wannan matar, wa fi hijriha Asimun, ga Asimu yana zaune a cinyarta, fa arada an ya'khudhahu minhu. Sai na Umar ya ce ba ni dana, ya kama hannun yaro, bata jazabahu, ita ma ta kama hannun yaro. Sai na Umar yana ja, ita ma tana ja, hatta bakal gulamu, yaro ya fashe da kuka. Fantalaka, ni fa ba zan bar miki yaron nan ba. Sai to ai sai dai mu je gaban sayyidina Abubakar. To zamanin sayyidina Abubakar ne halifa. Fantalaka ila Abi Bakar, sun zo wajen sayyidina Abubakar. Fa qala lahu Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce ya Umar, mashuha wa hijruha wa rihuha. Sayyidina Abubakar ya ce kaga ita wannan matar, goge yaron nan da take yi, ta goge mar datti cinyarta, hatta ƙamshin jikinta, khairul lahu minhu, ya fi alheri ga yaron nan fiye da kai, in ji sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana cewa ƙamshin da yaron yake samu a jikin uwarsa ma ya fi ka. Don sai na Umar, sai na Abubakar ya ce mar hatta ya shibba sabi, har sai yaro ya yi wayo. Idan yaro ya yi wayo, idan aka ce ya shibba, ya zama shabun, ya zama saurayi. Sai na Abubakar ya ce sai yaro ya zama saurayi. Idan ya zama saurayi, nan ma ba karbansa za ka yi ba. Sai na Abubakar ya ce fa yaktara li nafsihi, yaron sai ya zaɓan makansa inda ya ga daman zama. Kaga halifa ne fa yake hukunci akan wani halifa. Kuma wannan yana kitabun Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq a mujallar na 6, shafi na 102. An samu riwayar Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce tallaka Umar Ibn al-Khattab imra'atahu al-Ansariyya umma ibnihi Asim. Sayyidina Umar ya saki matarsa, ita ce Jamila, wacce ya aura a garin Madina, uwar Asimu. Falaqiyaha tahmiluhu bi muhassirin. An ce an tafi aikin hajji, saboda haka Sayyidina Umar yana dawa sai ya ganta a muhassir.
Wa qad futima, kuma Sayyidina Umar ya lura an yaye yaro, wa masha, yaro har ma tafiya yana yi. Sayyidina Umar yana kallo wannan yaron an yaye shi, ga yaro yana tafiya, yana zuwa, fa akaza bi yadihi, sai kama hannunsa, liyantazi'ahu minha, saboda ya fisge yaron. Sai ta ankara, wa naza'aha iyahu aw ta auja al-gulam wa baka. Sai na Umar yana jan yaro, sai ita ma ta ja yaro, sai ya ji zafi. Wato dan sai na Umar yana son ya ɗauke shi ne ba tare da ta ankara ba. To ɗauke wannan, ita kuma sai ta ankara, sai ta riƙe hannun yaro. To kaga yaro za a fisge shi, wannan fisgan sai ya sa yaro ya fashe da kuka. Wa qala, sai na Umar ya ce, ana ahaqqu bi ibni minki, ba da yaron nan kin yaye shi ba, to na fi cancanta in riƙe ɗana. Ta ce ina. Faktasama ila Abi Bakar, suka zo gaban sayyidina Abubakar, faqada laha bihi. Sai da Abubakar ya ce ɗan nan zai zauna a hannun uwarsa. Kaga bayan an yaye yaron kenan ma, bayan ma an yaye yaron, dan ana magana ne akan qad futima wa masha, inji Abdullahi bin Abbas. An riga an yaye yaron, yaron yana tafiyarsa, amma duk da haka sai na Abubakar ya ce ita ce za ta riƙe wannan yaro. Sai na Abubakar yana cewa rihuha wa hijruha wa firashuha, kamshin uwar, cinyar uwar, shimfiɗan uwar, khairul lahu minka, ya fi alkhairi ga yaron nan fiye da kai, hatta ya shabba, har sai yaro ya zama saurayi. Wa yahtara li nafsihi, idan yaro ya zama saurayi nan ma ba karbansa za ka yi ba, yaron zai zaɓi inda ya ga dama, ko dai ya zaɓi zama da kai ko ya zaɓi zama da uwarsa. Wannan yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 7, shafi na 245. Saboda haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai ikon ya riƙe yaro ita ce uwa. Uwa ce take da ikon ta riƙe yaro a bayan mutuwan aure. Zuwa yaushe? Zuwa lokacin da yaro ya yi wayo. Idan yaron ya yi wayo fa, to sai ya zaɓi inda ya ga dama, ko dai ya zaɓi zama da uwarsa ko ya zaɓi zama da mahaifinsa. To wannan gaba nan ne inda mushkila take. Babu shakka za ka iya ganin maganganu daban-daban a littafan fiqh, saboda mai ba a samu hukunci ƙarara kai tsaye daga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Tunda in ka lura da waɗannan hadisai da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana lokacin da mace za ta rabu da yaro ba, illa dai abin da manzon Allah ya ce matuƙar ba ta yi aure ba, da ta yi aure damar ta faɗi. To kaga ita uwar tana iya zama ba ta yi auren ba kuma tana tare da ɗanta ai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, a mujallal na 5, shafi na 424, yayi bayani mai tsawo kuma mai gamsarwa game da wannan mas'ala din. Yana cewa sun mahahuna hasalul ijtihadu fi ta'yin ahad al-abawaini. Nan ne aka samu ƙoƙarin fahimtar malamai, kowane malami yana ijtihadinsa akan wannan mas'alar game da shin wa ya fi cancantar ya riƙe yaro zuwa lokacin da yaro ya yi wayo ɗin nan, ayyuhuma aslahu laha. Famalikun wa Abu Hanifa wa Ahmad, al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ahmad bin Hanbal, waɗannan kaga mafi yawan malaman fiqh kenan. Ayyanul umma, sun ce uwa ce tafi cancantan ta riƙe yaro. Shine Ibn Qayyim ya ce wa huwa sahihu dalilan. Wannan ita ce fahimta mafi inganci saboda la'akari da hujja, la'akari da hujja in ka dubi hadisan nan da muka karanta. Wa Ahmad rahimahullahu fil mashhuri anhu wa ikhtiyaru ammati ashabihi ayyadul aba. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal akwai riwayarsa da mafi yawan almajiransa suke aiki da ita akan cewa uba ne ya fi cancantar ya karɓi yaro. To dan nan kaga wasu suna rinjayar da uwa, wasu kuma suna rinjayar da uba, kuma kowanne yana da hujjarsa. Wanda ya rinjayar da uwa yana rinjayar da ita ne akan dalilai. Man rajjaha al-umma yana cewa qad jarat al-adatu bi anna al-aba yatasarrafu fil ma'ashi.
Waɗanda suke cewa uwa ce za a bar mata yaron, kamar misali al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Malik ya ce shi uba in gari ya waye yana tafiya neman abinci, ya tasarrafa fil ma'ashi wal khuruj wa liqa'in nasi, yana iya barin gari, yana iya tafiya inda zai tafi saboda zai samu abinci, ya haɗu da mutane. Kaga kenan baya tare da yaro. Wal ummu fi khidriha, amma ita uwa tana nan a ɗakinta, maksuratun fi baitiha. To idan ana maganar ya mace, fal bintu indaha aswan wa ahfadu bila shak. Idan aka ce ya mace ce, waye ya fi cancanta ya riƙe ta? Kaga uwar ne, saboda ita uwar za ta fi sa ido akan wannan yar tasu. Amma uba in ya ɗauki wannan yar, baya ga shi bai zama a gida, zai bar gida ya tafiyarsa. Wa ainuha alaiha da'iman bi khilaf al-abi fa innahu fi ghalib al-awqati ga'ibun anil binti. Idan uba ya ɗauki wannan yar ya kawo gidansa, alhali kuma bai zama a gida, aw fi madannati zalika, faj'aluha inda ummiha aswanu laha wa ahfaz. Kaga ya nuna cewa a bar yarinyar ga uwarta ya fi samar da tsaro ga wannan yarinyar akan uban ya ɗauki wannan yarinyar. Qalu, al-imam Malik yana cewa kullu mafsada ya'ridu wujudaha inda al-ummi fa innaha ta'ridu aw aksar indaha minha inda al-abi. In ma ka ɗauka akwai wata matsala da yarinya za ta samu a wajen uwa, to samun wannan matsala a wajen uban yafi yawa. Fa innahu idza tarakaha fil bait wahdaha. Al-imam Malik ya ce misali ka je ka ɗauko yar taka, da ka zo sai ka barta a gida ka tafi aikinka, la ya'manu alaiha, kaga baka tsara wannan yarinyar ba. Wa in tarakaha indaha imra'atahu aw ghayraha, ya ce to idan kana da wata mace kuma, saboda haka da ka ɗauko wannan yar daga wajen uwarta sai ka ba ma wata matarka ta riƙe wannan yar. Al-Imam Malik ya ce fal ummu ashfaqu alaiha, ba za ka haɗa tausayin uwa da tausayin matarka ba, wanda kamar ya dukkan ita wannan yarinya kenan, ba za ka haɗa tausayin ba. Tausayin uwa ya fi yawa. Wa aswanu laha min al-ajnabiyya, ita wancan mace ce ta nesa gare ta, saboda haka ba za ta tausaya mata kamar a ce uwarta ne ba. Suka ce fahiya muhtajatun ila ta'allumi ma yasluhu lin nisa min al-ghazli. Idan ka bar yarinyar na wajen uwarta, da ta samu koyon sana'a ma da sauransu irin wanda mata kan yi a gida. Wal qiyamu bi masalihil baiti, uwar za ta koya mata yadda za a yi girki, yadda za a yi kula da gida. Wa hadha inna ma taqumu bihi an-nisa'u lir-rijal, duk wannan aikin mata ne ba maza ba. Fahiya ahwaju ila ummiha, saboda ka yarinya ta fi dacewa ta zauna da uwarta, li tu'allimaha ma yasluhu lil mar'a, saboda uwar za ta yi ta karantar da ita abin da mace take buƙatar sani. Wa fi daf'iha ila abiha, idan aka ɗauki wannan ya aka ba wa uban, ta'atilu hadhihi al-maslaha, wannan maslahar kenan an rasa ta. Wa islamuha ila imra'atin ajnabiyya tu'allimuha dhalika wa tardiduha bayna al-ummi wa bainahu. Yace idan kuwa aka ɗauki yarinyar aka kawo uban, saboda ka sai uban ya sa ta a wata makaranta, tana zuwa koyon sana'a wajen wata mata, ko tana zuwa ɗaukar ilimi ta dawo gida. Al-Imam Malik ya ce to tafiyar da take kai kawo ɗin, wa fi zalika tamrinun laha alal buruzi wal khuruj. Kasan malaman farko suna kyamar mace mai yawan fita. Al-Imam Malik ya ce kaga kana koya ma yarka ta zama mai yawan fita, shine at-tabarruj. Saboda haka inda ka batta wajen uwarta, ba sai ma ta bar gidan ba, za ta koyi waɗannan abubuwan. Fa maslahatul binti wal ummi, fa maslahatul binti wal ummi wal abi an takuna inda ummiha. Wa hadha al qawl huwa alladhi la nakhtaru siwahu. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wannan ita ce fahimtar da mai hankali ba zai zaɓi ta ba, babu shakka. Saboda idan ka ɗauko ya mace ka raba ta da uwarta, to akwai abubuwa da hakkoki da ya kamata a ce uwa ta koyar da ya mace, kai ba za ka iya koyar da ita ba, kai ba za ka iya koyar ba, wanda hakkin Mafi dacewa shine uwa ta koyar da yarta. Ar-rijalu aghyaru alal banati minan nisa'i. Al-Imam Ahmad ya ce to shi a ganin sa ya mace ta dawo hannun mahaifi shi yafi. Wancan fahimtar al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, akwai ma riwaya guda ta al-Imam Muhammad. Yana cewa idan ana maganar kishi, ai uba ya fi kishi akan namiji, ya fi kishi akan mace, haka yake faɗa. Wa kan min umin tusa'idu ibnataha ala ma tahawahu. Uwa nawa take taimaka ma yarta ta lalace a maimakon ta shirye da ita. Wa yahmiluha ala zalika da'fu aqliha, saboda ai mace tana da raunin hankali ba kamar namiji ba. Wa sur'atu inhida'iha wa da'fu da'il ghaira fi tab'iha. Idan ana batun kishi, kishin namiji akan ƴaƴansa ya fi kishin mace akan ƴaƴanta. Wannan bayani ne da malamai suke bisa la'akari da dalilai, kuma gaskiya ne. ولهذا المعنى وغيره جعل الشارع تزويجها إلى أبيها دون أمها. الإمام أحمد ya ce saboda me? Ai dalilin da yasa shi uba ya fi uwa, shi yasa Allah maɗaukaki ya ba ma uba damar aurar da ya bai ba ma uwa ba. Kaga kenan al-Imam Ahmad yana da hujja mai ƙarfi. Me yasa aka ce namiji ke aurar da ya mace ba mace ba? Walam yaj'al li ummiha wilayatan ala bud'iha albatta. Allah bai taɓa ba ma uwa damar ta aurar da yarta ba. Me yasa? Saboda hankalin uba ya fi yawa akan hankalin uwa. Fa kana min mahasin shari'a an takuna inda ummiha ma damat muhtaja ila al-habana wa tarbiya. Saboda haka al-Imam Muhammad ya ce za a bar ma mace yarta gwargwadon buƙatar riko na jinjiri. Fa idza balagat haddan tushtaha fihi, amma idan yarinya ta kai za ta yi haila, kaga kenan daga shekara 9 kamar yadda ya taho a wata riwaya, duk da cewar mace na iya haila kafin nan. Al-Imam Ahmad ya ce za a bar mace ga yarinya ga mace, amma idan ta kai ga fara haila, wa tasluhu lirrijali, lokacin da ya mace ta kai inda maza ke iya sha'awarta, fa min mahasin shari'a an takuna inda man huwa aghyara alaiha. Wa yafi cancanta ya riƙe ta? Wanda yafi kishi. Wa yafi kishi? Shine mahaifinta. Ahras ala maslahatiha wa aswanu laha min al-ummi. Babu shakka uba yafi uwa tsananin tsaro a wannan lokaci. Yan suna cewa nahnu nara fi tabi'ati al-abi wa ghayrihi min ar-rijali min al-ghayra. Al-imam Ahmad ya ce ka dubi fasikai, ka dubi fasikai, mutum ne tantagariyan fasiki, amma duk da haka yana da kishin 'ya'yansa. Wa ala anna idza qaddamna ahad al-abawayn, shine al-imam Ahmad yake cewa a hakan ma ba wai yana nuna cewar an rinjayar da wannan akan wannan ba ne. Idan ma ka rinjayar da uba, labudda an tura'iya siyanatahu wa hifzahu lit-tifli. In ka rinjayar da uba yake da hakkin riƙon ya ko yake hakkin riƙon ɗa, to dole sai an dubi tsaron da yake ba ma yaron. Saboda ka shi kansa al-Imam Malik, al-Imam Layth suna cewa idza lam takun al-ummu fi mawdi'i hirzin wa tahsinin, idan uwa ba ta tsare 'ya'yan, aw kanat ghayra mardiya, ko ya zama ita uwar ba a yarda da tarbiyyanta ba, falil abi akhdhul binti minha, uban yana da damar ya ƙwace wannan yarinya. Saboda haka yasa idan ka kai ƙara kotu aka samu alƙali, kana son a karɓa maka ya, alƙalin ya ce don me? Ce saboda uwar ba ta da tarbiyya. Me yasa? Ka kawo hujja. To bisa ka'ida za a ƙwace yar a baka, saboda ana la'akari ne da maslahar yaro. Don haka idan uwar ba ta da tarbiyya, kaga yaro zai samu matsala. Wa kadhalika al-imam Ahmad rahimahullah. Saboda haka duk malaman, duk da cewar wani malamin ya rinjayar da uwa akan uba, wani malamin ya rinjayar da uba akan uwa, amma gaba ɗayansu sun yarda ana la'akari ne Da tarbiyya. Saboda haka idan uban ba shi da tarbiyya, shari'a tana iya ƙwace yaro ta ba ma uwa. Haka nan ita ma kanta uwar ana iya ƙwace yaro a ba ma uba idan ya zama uwar ba ta da tarbiyya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaro baya komawa ga mahaifinsa sai ta hanyoyi guda biyu, ko dai ƙuri'a ko ta zaɓi. Wannan shine ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ana gabatar da tarbiyyar ɗayansu kafin ma a kai ga ƙuri'a ko zaɓi ɗin. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. Wato kafin a kai ga ƙuri'a ko a kai ga zaɓi, sai an dubi tarbiyyar uban, an dubi tarbiyyar uwan. Idan suna da tarbiyya shine za a yi ƙuri'a a tsakaninsu. Amma idan ba su da tarbiyya fa, ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce idan aka samu ɗayansu ba shi da tarbiyya, automatically ana ɗaukan yaro a bama ɗayan. Me dalili? Saboda hadisi guda da kuma aya guda. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa murruhum bis salati li sab'in wadribuhum ala tarkiha li ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa umarnin yaran ku su yi sallah daga zaran sun kai shekara 7. Ku daki yara idan ba su yi sallah ba idan sun kai shekara 10. Ku raba tsakanin yara ta makwanci. Ashe kaga akwai tarbiyyar musulunci. Yaushe wannan tarbiyya take farawa? Daga shekara 7. To idan ya zama uban ba shi da wannan tarbiyya na musulunci, to kaga ba za a ba shi yaro ba. Wannan hadisi kenan. Sannan ga ayar Alqur'ani, Suratu Tahrim aya ta 6. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare rayukanku da iyalanku game da shiga wuta, wa quduhan nasu wal hijara. Wuta da ya kasance makamashinta mutane ne da duwatsu. Waɗannan dalilai sun nuna cewar dole ne a yi la'akari da tarbiyyar mutum kafin a bashi yaro. Saboda mai idan aka ba da yaro ga mutumin da bai kulawa da sallah shi kansa, ga umarnin Annabi cewa a riƙa umarnin yaro yana sallah, sai zama uban dama mai sakaci ne game da sallah, sai aka ɗauki yaro aka ba mu uban, kaga an yi watsi da hadisin manzon Allah. Haka nan kuma idan uban ya zama yana shashanci, yana shashanci, yana shaye-shaye da sauransu, saboda haka ga yaro aure ya mutu, yana son a bashi yaro, ga abin da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku tsare kawunanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Shi uban bai ma tsare kansa daga wutan ba, to ya za a ɗauki yaro a bashi? Kaga zai halaka wannan yaron. Saboda haka yasa kafin ma a ba da zaɓi, kafin a yi abu biyu ɗin nan, ko dai ƙuri'a ko zaɓi ga yaro, kafin a yi sai an yi la'akari da tarbiyyan kowannensu. Saboda haka idan aka kawo ƙara gaban alƙali, wannan yana buƙatar wancan ta bashi ɗa, alƙali zai bincike a kansa, ba haka kawai zai ɗauki yaro ya bashi ba. Mai labarin wane, mai addini ne ko mara addini ne? To a nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya danganta wannan bayani da Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri babu shakka ya faɗa. Al-Hasan al-Basri yana cewa allimuhum wa addibuhum wa faqihuhum, da ya karanta wannan aya ta suratul Tahrim. Allah ne yayi umarni ku karantar da 'ya'yanku, ku ladabtar da 'ya'yanku, ku ba ma 'ya'yanku ilimin addini, shine faqihuhum. Fa idza kanat al-ummu tatruku, idan ya zama uwar bata damu da karantar da yaro ba, to kaga ba za a bata ba. Sai Ibn al-Qayyim ya ba da labarin malamin sa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ba da labari ya ce tanaza'a abawani sabiyan inda ba'd al-hukam. An taba samun wani mutum da shi da matarsa suka zo da ƙara gaban wani alƙali. To da aka zo da ƙara gaban alƙali, sai alƙali ya yi aiki da hadisin manzon Allah. Kaga yadda Annabi ya ba ma yaro zaɓi. Saboda haka sai alƙali ya ce, kai yaro zo, ga babanka ga mamanka, zaɓi ɗaya.
Faktara abahu, sai yaron ya ce na zaɓi babana. To amma da yake matar uwar tana da ilimi, tana da basira, tana da hankali, kaga an gama hukunci, sai ta ce ranka ya daɗe, ina da buƙata ɗaya, abin da nake so da kai, salhu li ayyi shay'in yaktaru abahu. Kafin mu tashi daga kotun nan, ina son ka tambayi yaron nan ya gaya ma kotu me yasa ya zaɓi babansa ya bar ni. Ita uwar abin da ta ce kenan, kaga bata yi ƙarya ma yaro ba, bata yi ƙage ma wannan uban ba. Sai alƙali ya ce to kai yaro, me yasa ka zaɓi babanka ka bar uwarka? Sai ya ce ummi taba'asuni kulla yawmin lil kuttabi, mama na kullum sai ta tura ni islamiyya, wal faqihu yadribuni, malamin kuma duka yake min in ban yi karatu ba. Wa abi, amma ran da naje wajen babana, ya turkuni lillahi ma'a subyani, sai ya banni in ta wasa da yaran unguwanmu. Saboda haka akwai bol, muna ta wasan mu, ina jin daɗi. Sai alƙalin ya ce haka ne? Sai ya ce to an soke wannan hukuncin. Faqada bihi lil ummi, ya ce ɗauki yaron ki ki tafi. Ashe kaga ga hadisin manzon Allah, akwai wani abu da ya kamata a yi la'akari da shi. Wannan gabar ita ce tarbiyyar iyayen su kansu. Saboda haka ba za a ɗauki yaro a ba ma mutum ba sai mai tarbiyya. Wanda zai bar yaro ya lalace ba za a ba shi ba. Faqada bihi lil ummi qala, sai alƙalin ya ce anti a haqqu bihi, ya gaya ma uwar ya ce ke kika fi cancantan ki riƙe yaro, ɗauki ɗanki ki tafi. To shine Ibn al-Qayyim ya ce falau qaddira anna al-aba tazawwaja imra'atan, da za a kaddara cewa shi uban yaron ya auri wata mata, la tura'i maslahata ibnatihi, ita wannan matar bata damu da kulawa da 'ya'yansa ba, wala taqumu biha, saboda ka ba ta tsayawa da tarbiyyar 'ya'yan da ba ita ta haifa ba. Wa ummuha aqwamu bi maslahatiha min tilka darra, sai zama uwar yaron, uwar yarinyar za ta fi kulawa da ‘yarta akan matar mahaifinta. Falhabanatu huna lil ummi qat'an, saboda ka ba maganar ba da zabi, babu maganar ba da zabi, za a ɗauki yarinya a ba uwarta ne kawai. Saboda haka sai Ibnu Qayyim Jawziya ya faɗi ka'idar a ƙarshe, mimma yanbaghi an yu'lam, abin da ya kamata mu sani, anna shari'a laysa anhu nassun amun fi taqdimi ahadil abawaini mutlaqan. Babu inda aka samu hadisin manzon Allah inda annabi ya ce a rinjayar da uba, kuma babu inda annabi ya ce a rinjayar da uwa. Wala takhyiril walad bainal abawaini mutlaqan, sannan babu inda annabi ya ce a ba ma yaro zabi a kowane hali, ba a kowane yanayi ake ba ma yaro zabi ba. Wal ulama'u muttafiqun, saboda haka malaman sunna suka yi ittifaki ala annahu la yata'ayyanu ahaduhuma mutlaqan, babu yanayi da za a ce uba yana neman ɗansa. Ka san akwai wannan tunanin, wani yana ganin ya rabu da mata to ɗa nashi ne kawai, saboda haka dole a bashi ɗansa. A shari'a babu wannan, ai ba kai kaɗai ka haifi yarinyar ba ko yaron. Bal la yuqaddamu zul udwani wat tafriti ala al birri al adil al muhsini, saboda haka ba za a gabatar da mutumin da ya zama ya taka dokar Allah, wanda baya biyayya ga sunnar Annabi Muhammad, ya zama za a ɗauki yaro a bashi, a bar mutum matar da ya zama tana kulawa da tarbiyya, tana tsare sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato abin da yake mana ishara a nan, idan aure ya mutu ya zama akwai yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar uwa ce mai hakkin riƙon wannan yaro, wannan babu saɓani a kai. Saboda haka ita wannan uwa tana da dama ta riƙe yaron in ba ta yi aure ba, in ba ta yi aure ba. Kaga in yaro ya kai ga wayo, to ba ka da ikon zuwa ka karɓe shi. Zaka yaro zai iya dawowa hannun ubansa ta wace hanya? Shine hadisan nan suke karanta da mu, hanya biyu ne, ko dai ƙuri'a ko zaɓi na yaron shi kansa. Saboda haka idan yaro ya yi wayo, shi zai zaɓi inda zai zauna. Kaga bai kamata a tilasta shi ba, tunda Allah ya masa arziki da uba da uwa.
Kaga yana da damar ya zaɓi inda ya so, ba za a tilasta shi ba. Idan yaro ya zaɓi uba, to gurinsa zai zauna. Idan yaro ya zaɓi uwa, wurinta ne. Amma kafin a kai ga zaɓin fa, sai an dubi tarbiyyar kowanne. Saboda haka mara tarbiyya ba za a ma kai ga ƙuri'ar ba, ba za a ba shi yaron ba. Idan uwa ba ta da tarbiyya, za a karɓe yaro wurinta. Shine abin da malaman sunna duk suka rinjayar gaba ɗayansu. Allah ya musu rahama. Sai mu ci gaba. Wa an Rafi ibn Sinan, an karbo hadisin nan daga Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Annahu aslama, Rafi ibn Sinan ya musulunta. Wa abat imra'atuhu an tuslim, matarsa ta ƙi musulunta a garin Madina. Saboda haka ƙara ya taho gaban Annabi Muhammad, kuma suna da yaro, mutum ne da matarsa, shi ya musulunta, matar ta ƙi musulunta, kuma suna da yaro. Sai aka kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kes na uku kenan. Menene Annabi ya hukunta? Ku duba adalcin manzon Allah. Fa aq'ada an-nabiy al-umma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da uwar nahiyatan a gefe, wal aba nahiyatan, ya zaunar da uban a gefe, wa aq'ada as-sabiyya bainahuma, sai Annabi ya zaunar da yaro a tsakaninsu. Famala ila ummihi, sai yaro ya karkata zai je ga uwarsa. Faƙala, sai Annabi ya ce, Allahumma hdihi, ya Allah ka shirye shi. Manzon Allah yana cewa Allah ka shirye shi. Famala ila abi, sai karkata sai koma wajen uban. Yana zuwa wajen uban, fa akhadahu, sai uba ya ɗauki ɗaya tafiyarsa. Akhrajahu Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud fitar da wannan hadisi, yana babin idza aslama ahadul abawain, idan ɗaya daga cikin miji da mata aka samu ya musulunta, ma'aman yakunu walad, to shi yaro zai a wajen wa zai zauna? Mushkilar kenan. An Rafi bin Sinanin al-Ansari, wannan musulmin Madina ne, annahu aslama, wannan yana Sunan Abi Dawud, riwayar al-Imam Abu Dawud, annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslim, matarsa ta ƙi musulunta. Fa'atatin nabiyya, wannan yana Sunan Abi Dawud. Ita matar ce ta zo ga Annabi, ita matar ce da ta ƙi musulunta ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ta ce, ibni, ibnati, a wannan riwaya ta al-Imam Abu Dawud, ‘yata, ta ga mace ce kenan, wa hiya fatimun, an riga an yaye ta, aw shabahuhu, tana gaya ma Annabi wannan ‘yata wace an yaye ta, koko wato bata jima da yaye ba, tana iya riƙe kanta. Wa qala Rafi'un, shi kuma mijin sai ya ce, ibnati, ‘yata ce. Wannan shi ya nuna a riwaya ta al-Imam Abu Dawud ya mace ce. Qala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce wa mijin, uqud nahiyatan, ka zauna a gefe. Wa qala laha, Annabi ya ce wa matar, uqudi nahiyatan, ke ma ki zauna a gefe. Wa qala, sai Annabi ya ce, aq'ada wa aq'ada sabiyata bainahuma. Ina yake ba da labari ya ce sai Annabi ya zaunar da yarinyar a tsakaninsu. Sun maƙala, sai Annabi ya ce ma uwa da uban, ud'uwaha, ku kira ta a take. Abinda Annabi ya ce musu kenan. Annabi sai ya ce kai da ita ku ce wance zo a lokaci ɗaya. Kaga za ta amsa kiran guda ne, ai ba za ta amsa kiran su duka ba. Da suka kira ta, famalatu sabiyatu ila ummiha, sai yarinya sai ta karkata za ta je wajen uwar. To kuma uwar kafira ce. Ka duba adalcin manzon Allah, ana garin Madina, wannan taki musulunta, an zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙara, amma duk da haka manzon Allah bai rinjayar da wannan mutumin akan ta ba. Bai rinjayar ba saboda ya nuna baya tilasta wani ya karɓa addinin Allah. Wannan taki musulunta, amma duk da haka Annabi bai ce a ba za ki karɓi yarinyar nan ba. Manzon Allah ya ce zauna nan, mijinki ya zauna a nan, yarinya tana tsakiya, ku kira ta. To yarinya sai ta karkata za ta je wajen uwarta, sai manzon Allah ya ce Allahumma hdiha, ya Allah ka shirye ta. Annabi yana faɗa, famalatis sabiyatu ila abiha, sai yarinya ta juya sai ta je wajen babanta. Fa akhadha, sai ya karɓi yarinya ya tafiyarsa.
Riwayar al-Imam Abu Dawud ya nuna cewa ya mace ce. Haka nan riwayar al-Imam An-Nasa'i yana babun fi sabiyyi yuslim ahadu abawaihi abat imra'atuhu al-islam. Yanda hadisin ya zo, fa'atacin nabiyya, ita ce ta zo da ƙarar wajen annabi, baya ga cewar ita ce bata musulunta ba. Faƙala, ta ce, ya Rasulallah, ka duba fa har ma da kiran annabi ya Rasulallah, kuma gashi kafira ce. Ibnati, wannan ‘yata ce. Ƙala, sai annabi ya ce, hadhihi fatimun aw shabahu al-fatimi. Wannan riwayar kenan. Annabi sai ya ce, ah, ai wannan yarinya an yaye ta, oko tana kama da wacce aka yaye. Kaga kenan hukuncin ta ya bambanta. Dama ana ba ma yaro zaɓi ne idan yana da wayo. Faqala Abul Hakam, shi mijin ya ce, ya Rasulullah, ibnati, ana ce mar Abul Hakam, sunansa ya taho a riwayar al-Imam an-Nasa'i. Ya Rasulullah, ibnati, wannan ƴata ce. Faqala lahu nabi, sai annabi ya ce, uq'ud nahiyatan, ka zauna a gefe. Wa qala laha, annabi ya ce mai ita matar, uq'udi nahiyatan, ke ma ki zauna a gefe. Wa aqada as-sabiyata bainahuma, sai annabi ya zaunar da yarinya a tsakaninsu. Sun makala, sai annabi ya ce, ud'uwaha, ku kira ta. Famalatus sabiyatu ila ummiha, sai yarinya ta karkata za ta je wajen uwar. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce, Allahumma hdiha, ya Allah ka shirye ta. Famalat ila abiha, sai ta karkata ta koma ga babanta. Akwai riwayar da ta zo annahu aslam wa abat imra'atuhu an tuslim, faja'a ibnun lahuma sagirun lam yablugh, fa ajlasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-aba ha huna. Wannan shi yake nuna yaron ba jinjiri ba ne, yaro ne wanda ya dan girma, yayi wayo, amma bai kai balaga ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da uban ha huna wal umma ha huna. Wannan wata riwaya kenan ta al-Imam an-Nasa'i. Annabi ya zaunar da uban a nan, ya zaunar da uwar a can. Sun makhayyarahu, sai ba ma yaro zaɓi. Faƙala, sai annabi ya ce, Allahumma hadihi, ya Allah ka shirya yaron. Fa sahaba ila abihi, sai yaro ya tafi ga ubansa. Al-imam al-hakim ya ce wa sahahahu al-hakim, ko al-imam al-hakim ya inganta wannan hadisi. To a nan mun samu kuma wani hadisi. Shi wannan hadisin ga irin bayanin da ya zo da shi, me yake karantar da mu? Al-imam al-khattabi a littafin Ma'alim sunan a juz'i na shafi na 14 ya ce, fi hadha bayanun, wannan hadisin kuma yana ɗauke da bayani ne, annal walada saghira idza kana bainal muslimi wal kafiri, idan yaro ƙarami yana tsakanin musulmi da kafiri, fa innal muslima ahaqqu bihi, ba za a bar kafirin ya ɗauka ba, na musulmi ne. Zaka ce a bayan ga annabi ya ba da zabi, ba haka ba ne. Wannan ita ce wantar al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa shine yake cewa ai hukuncin bai bambanta da waɗancan ba, hukuncin bai bambanta ba. Idan aka samu az-zawjayn yaftariqan bi talaqin wa az-zawja dhimmiya, aure ya mutu, matar kafira ce, innal umma ahaqqu bi waladiha ma lam tatazawwaj. Ko da uwa kafira ce, ita za a bar ma yaro in dai bata yi aure ba. Wala farqa fi dhalika bainal muslima wa dhimmiya. Al-imam Abu Hanifa ya ce ba bambanci a tsakanin musulma mace da kafira. Kaga kenan idan aure ya mutu akwai yaro ƙarami, yaron nan ana shayar da shi jinjiri. Kamar waɗancan hadisai da muka karanta, annabi ya ce al'ummu a haƙƙu bi waladiha, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita uwa ita ce tafi cancantan ta riƙe ɗanta malam tankihi inda ba ta yi aure ba. To idan misali mutum ne yana auren kafira ko yana auren mace, sai aure sai ya zama ta yi ridda, in ta yi ridda aure ya mutu, akwai yaro a tsakani, wannan yaron zai zauna a hannun wa? Al-imamu Abu Hanifa ya ce ba bambanci a tsakanin wancan hadisi da wannan hadisi, saboda haka yaron zai zauna a hannun kafira din. Al-imamu Shafi ya ce ba haka ba ne, kuma gaskiya ne. In ka dubi bayanin Ibn Usaymin a littafin Fathu Zil Jalal, sharhin Bulughul Maram, yana juz'i na 5 shafin 211, Hadha alhadisi innal ibna la yuqarru inda abihi idza kana kafiran. Abinda hadisin yake karantar da mu, ba za a bar yaro ya zauna a hannun ubansa ba in kafiri ne, ba za a bar yaro ya zauna a hannun uwarsa ba in kafira ce. Walau ishtarahu, ko da ɗan ya zaɓa, ko da ɗan ya zaɓa. Ta ya aka yi muka gane? Ka lura da hadisin da kyau. Wato annabi ya yi wata hikima ne, hikima ce mai ƙarfi wanda take ɗauke da ilimin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan ya musulunta, matarsa ta ƙi musulunta, ga yaro a tsakani. Sai manzon Allah ya kira su. Da yaro ya taho, annabi ya ce kai zaɓi wanda za ka je zauna gurinsa. Kaga wannan hukunci ne wanda ake a tsakanin musulmai, a tsakanin musulmi, uba musulmi, uwa musulma, sai a kira yaro ya zaɓi wanda zai. To amma wannan uwar kafira ce, sai annabi ya ba da wannan hukunci. Me ya faru? Yaro ya zaɓi uwar. To shin annabi ya yi shiru? Ai annabi ya ce Allah ka shirye yarinya a wancan riwaya. Yarinya sai ta karkata wajen ubanta. Me annabi yake karantar da kai? Yana nuna maka wancan hukunci ba ɗaya ne da wannan ba. Yana nuna cewar ba za a bar yaro a hannun kafiri ba ko da yaron ya zaɓi zama da kafirin. Me yasa? Domin da a ce za a iya barin yaro da babu ma'anar addu'ar manzon Allah. Ai kaga annabi ya yi addu'a, Allah ka shirye yaro, sai yaro ya karkata. Da annabi bai yi addu'an ba, me zai faru? Yaron zai tafi hannun kafira. Tunda annabi ya yi addu'a, Allah ka shirye yaro, sai yaro ya dawo hannun ubansa. Kaga ya nuna annabi yana karantar da mu ba za a bar yaro ya zauna da kafiri ba ko da yaron ya zaɓa. Shi annabi ya yi amfani da wata dama wanda Allah ya bashi, damar mu'jiza, damar mu'jiza. Saboda haka yasa idan annabi ya addu'a Allah yana karɓa nan take. Ya yi amfani da wannan damar. Shine Ibn al-Usaymin ya ce wala inda ummihi, ba za a bar yaro ya zauna a hannun uwarsa ba idan kanat kafira, idan uwar kafira ce, wala wihtaraha, ko da yaron ya zaɓi zama da uwarsa ba za a bar shi ba. Al-islamu ya'lu wa la yu'la alai. Musulunci shi ke sama, ba a ɗora wani abu sama da addinin musulunci. Li'anna hadha sabi, ya ce in ka lura shi wannan yaro mala ila ummihi, da farko ya karkata ga uwarsa, wa hiya mushrika kafira, kuma uwar kafira ce. Walakin ar-rasul, sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam da'a da Allah an yahdiyahu. Annabi sai ya roki Allah, Allah ka shirye yaro, fa ma ila abihi, sai yaro ya karkata ga babansa. Wa kana at-tiflu fi awwalil amri, a farkon al'amari yaron qad mala ila ummihi, ya karkata zai je wajen uwarsa ne. Annabi sai bai bar shi ba. Kaga ya gwada kenan ba za a bar yaro ya zaɓi zama da kafiri ba. Allah ya samu gane. Shine ya ce fa in qala qa'ilun, idan mutum yayi tambaya, innar rasula lam yamna'i tifla min al-mayl ila ummihi, wani zai iya cewa ah, ya za a ce yaro ba za a bar shi ya zauna da uwarsa kafira ba, baya ga cewar kuma ga yaron ya karkata zuwan wajen uwarsa kuma annabi bai hana yaron ba. Inda mutum zai faɗi wannan sai a bashi amsa, inna du'a ar-rasuli lahu maqbulun. Ai annabi ya sani akwai hanyar da zai iya maganin damuwar, ba sai ya sa hannu ba. Ta wace hanya? Addu'a kadai. Manzo Allah sai ya ce Allah ka shirye shi, magana ta kare. Nan take yaro sai ya shiryo, sai ya bar uwa ya koma wajen ubansa. Amma kai alkali a yau zaka iya wannan addu'a? To me zaka yi? Sai ƙarfin kotu da ƙarfin hukunci zaka hana. Tunda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wani ƙarfi nashi, wani iko nashi wanda Allah ya bashi na addu'a, saboda haka sai Allah ya shiri wannan yaro, da hakan ya hana ita wannan mata riƙon wannan yaron. Don haka yasa inna du'a ar-rasul lahu sayakunu bi manzilatil man'i. Abinda malaman fiqh suke ɗauka, addu'ar da annabi ya ma wannan yaron da ita da hana yaron ɗaya ne. Addu'ar da manzon Allah ya ma yaron, Allah ka shirye yaro, Wannan addu'ar kamar annabi ya hana uwar ta karɓi yaron ne. Inda bai yi addu'an ba, me zai faru? Yaron zai koma wajen uwarsa. Saboda haka yasa fa hal nad'u Allah an yahdiyahu, kamar mu a yanzu ba addu'a ce za mu yi ba. Wa idza lam yarji ila abihi natruhu aw namna mailahu ila ummihi. Yace li anna rasul laysa ka ghairihi, shi annabi ba kamar sauran mutane ba ne. Idza da'a istujiba lahu, idza da'a istujiba lahu, idan annabi ya addu'a nan take Allah yana karɓa. Wa fi du'aihi la an yahdiyahu Allah dalilun ala annahu idza iktara ummuhu wa hiya kafira ala anna dhalika laysa bihudan walakinahu dalalun. Idan yaro ya zabi uwarsa alhali kafira ce, to kyala yaron ba daidai ba ne, kamar ana barin yaro ne ya kai ga halaka. Saboda haka yasa shi annabi sai ya yi addu'a, sai Allah ya shirye yaron, yaron sai ya dawo ga mahaifinsa. Fali hadha ya ta'ayyan Allah yumkin min al-mail ila ummihi. Kada ka ba da damar yaro ya zauna a hannun uwarsa idza kanat kafira wa abuhu musliman. Me dalili? Saboda an samu hadisin manzon Allah wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane yaro Allah yana halittarsa ne a tsarin da zai karɓi musulunci. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw majisanihi. Iyayensa suke mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi majus. Fal kafir lahu wilaya ala waladihi al kafir. Don haka a ka'idar musulunci, saboda la'akari da wancan hadisi na manzon Allah, a ka'idar musulunci kafiri yana riƙon ɗansa kafiri min zukurin wa inasin. Idan kafiri yana da yara maza da mata, ‘ya'yansa su ma kafirai ne. Wannan a ƙa'ida ne. Lakin al-kafira laisa lahu wilaya alal muslim. Amma kafiri ba shi da iko akan musulmi, ba shi da walittaka akan musulmi. Saboda haka yasa idan aka samu irin wannan yanayi wanda ya zamanto yaro yana tsakanin musulmi da kafiri, to za a ɗauke shi ne a bawa musulmin, ba maganar ƙuri'a, ba maganar neman ra'ayin yaro. Ishara ila anna ahamma shay'in fil habana an yahtadi al mahdun. Me yasa Ibn Hajar ya kawo mana wannan? Ya kawo wannan dan ya mana ishara da cewar abin da ake la'akari da shi ta wajen riƙon yaro shine shiriyar yaro ɗin. Don haka idan yaro zai lalace, idan yaro zai halaka, to ba za a bar shi ga uba ba, idan uban ne ko kuwa uwarsa. Saboda me? Annabi ya ce Allahumma hdihi, ya Allah ka shirye shi. Fa hadha ahammu shay'in wa bina'un alayhi idza kana al-hadinu yuhmilu al-mahdun la ya'muruhu bis salawati. Saboda haka yasa malamai suke cewa idan ya zama wanda yake riƙe da yaron, ko dai uwar ko uban, baya umurtan yaron yayi sallah, wala ya'muruhu bi adabin, baya umurtan yaron game da ladubba, wala yaqumu bi wajibihi tarbawi, baya tsayuwa da hakkin tarbiyyan wannan yaro. Don akwai mutanen da zaka ga sun haifi yara, amma yanda ka san ba 'ya'yansu ba, ba su damu da tarbiyyan 'ya'yan ba. Ina yaro ya wuni, ina ya kwana, ba damuwarsu ba ne. Ko da yaron zai kai ga lalacewa, ya ce ai kuruciya ne. To irin waɗannan, fa inna habanatahu tasqutu, riƙon damar riƙon wannan yaron yana faɗuwa automatically, wa takunu habana liman yalihi. Saboda haka idan uwa ce, damar riƙon wannan yaro yana faɗuwa idan ba ta da addini. Idan uba ne ma ba shi da addini, damar riƙon yaron yana faɗuwa. Sai mu je hadisi na gaba. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma. An karbo hadisin nan daga Albara ibn Azib, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qada fi ibnati Hamza li khalatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta yar Hamza za ta zauna a hannun innarta, innarta yar mahaifiyarta. Wa qala, annabi sai ya ce alkhalatu bi manzilatil ummi, ita inna tana matsayin uwa.
Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, sharhin sa yana da tsawo, saboda haka za mu sake karanta shi nan gaba, mai sharhi a kansa. Nan za mu tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.